Yau domin ka ɗaukaka gobe. Har yanzu kuma muna nan inda muka jujjuya inda sautin ba yake fitowa a cikin kalmomin Turanci. Kuma in ba a manta ba, mun faɗi wannan wasulan da aka sa musu, za a kira su suna zuwa da sautin ba, be, bi, bo, bu. Amma a cikin kalmomi wani lokacin sukan zo da wannan sautin a gaɓar sautin da suka zo, wani lokacin wasalin yakan canza. Misali, yanzu kuma za mu yi dubi ne akan gaɓa ta ƙarshe, wato ita ce kalmar gaɓar bu, inda take zuwa da bu, wato sautin ba da u a matsayin gaɓar sauti a jikin kalmomi da wannan suke mai haruffa uku. To kalmar farko ga ta nan buwa, buwa za a kira ta wannan buwa. Amma kalma ta gaba ba za ka ce bub ba, sai dai ka ce bab. Wannan u ɗin in aka ganta a irin wannan yanayin, to sautin ƙaramar a ce da ake kiranta inverted a, wato bab za ka ce bab, ba za ka ce bub ba, sai dai ka ce bab. Nan ma sai dai ka ce bam, bam. Nan kuma ka ce ban, ban. Nan kuma shi kuma nan za ka ce bo ne, bo. Za ka ce bo, eh, bo. Nan kuma shi ma a ɗin ce, inverted a ɗin ce, za ka ce bat, ba za ka ce but ba, bat za ka ce. Nan kuma by, nan kuma buzz. To idan ga akwai kuma kalmomin da suke zuwa da wasali kamar haka by a matsayin shi ma spelling. Ita kuma za a kira ta by ne, wannan by, wannan by, wannan by, wannan by. To yanzu so nake ka samo min kalmomi da suke ɗauke da B wadda take ɗauke da by ko bye. Sannan kuma in akwai wata kalma da baka san ma'anarta da Turanci ba, sai kai min magana ta private domin ya zamanto nai ma bayanin ta. Da fatan zaka karanta yau domin ka ɗaukaka gobe.